Su rayu akan Qur'ani da hadisi shine saboda sun ɗauko ɗansu munanan aƙidu da suke son su ɗora mutane a kansu, wanda wannan shine malaman sunna suke rigima da su. Kuma duk wanda ya fiye rigima da su shine mutumin da suka fi ciwo mutunci, su 'yan biɗa suke wulaƙanta shi. Yanda ka ɗauko Qur'ani, ka ɗauko in Qur'ani sun zo sun ce Qur'ani zalla, in ma ka zo ka suke ka ja aya ba daidai ba, to sai an samu wani daga cikin su ya yi ma posta ya faɗi cewa ka ja aya ba daidai ba, tare da cewa Qur'ani yana da mu'jizar da duk ƙwarewar ka zaka iya ba daidai a cikin sa. Waɗannan ƴan Qur'aniyun ɗin, to tambaya ta farko da zaka yi musu, ta wace hanya suka samu Qur'ani? Kowa ya kai musu. Kwana-kwanan nan na ga an ɗauko hoton ɗan gungun yadda da shi wannan jahili ne, an ɗauko hotonsa da harami a Makka, ya gaya mana ayar da ta ce in ka je umara ko aikin hajji ka sa harami. Me yasa ya je sa? Me yasa ya je sa? Kuma ana musu ana wato za ga abin nasu wallahi daban mamaki. Sai ga cikin su wani ya zai sallah raka huɗu azhar, da huɗu al'asar, da huɗu asha'i, da biyu da asuba, a ga mana da uku a magariba, su faɗa ina suka samu. Idan an musu mutuwa suna sallar jana'iza, ba suna yi ba? A ina suka sallar jana'iza a cikin Qur'ani? A ina suka gani? Ba yadda za a yi. Shi yasa wani yaro da yana ɗan yi min rikodin yaron ma na tsaye ba na ganin sa, sai na ga musu wani ƙalubale, sai karanta ayar ta inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sai ga shi wannan ɗayan wanda yake zaune a dutsen maɗin nan, ko ma dai waye, ko surfe yake ba sussuka ba, kawai sai a gan shi yana faɗa watan bature. Sai wancan ya ce yana tambaya, Allah da ya ce adadin watanni guda 12 ne, ya faɗa ayar da ta lissafa su waɗannan watannin guda 12, ya faɗa ayar. Sannan Allah ya ce min ha arba'atun hurum, a cikin 12 akwai guda huɗu masu alfarma, wanne ne da wanne ne? Yayi bayani, yayi bayani. Za a ga kawai kila wata kwangila ce, wani ba mutum ya zanto cewa kila bai da sana'a, saboda yana daga cikin abin da ke cutar da mutum mai karatu a ce bai da sana'a. Da ya ƙarshe ko dai zama yaron 'yan siyasa, ko a ringa amfani da wannan damar ana ba shi kuɗi, shi kuma ana ɗora mai wato aikin ya zo ya halakar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan saƙon da za su taho da shi shine ƙaryar. Waɗanda za su tare su su hana su cewa su ne suke akan gaskiya. To kaga dole ne a ringa fa, dole a samu asira bainal haqqi wal batil, dole a samu wannan. To kuma wannan ƴan ƙalaƙatan ba za mu bar su ba, ba wai alfahari muke ba, yadda suke tunanin sun san Qur'ani. Alhamdulillah, alhamdulillah, a cikin mu akwai waɗanda sun san Qur'anin sama da yadda suka san shi. Idan kana magana akan harji ne, a cikin mu akwai wanda sun yi wannan harjin. In kana magana akan gigari ne, a cikin mu akwai wanda sun yi wannan gigarin. Duk abin da gardawa suke yi, sai da suka gama rayuwarsu a cikin gardawa sannan suka fito suka zama Ahlus sunna wal jama'a. Da haka a cikin mu akwai su. Da haka duk inda ka bullo sai mu maganin ka. Kuma sai su ce su ba su yadda Qur'ani mu ya fassara musu hadisi ba. Yanzu Allah ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharib. Ba Allah ya faɗa ba inna laqadirun ko? Ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Kuma wani gurin ya ce rabbul mashriqi. To kaga nan gabas ɗaya da yamma ɗaya, gabas biyu da yamma biyu, gabas da yawa da yamma da yawa. Kuma Allah ya ce mana afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shin wannan saɓani ne a cikin alqur'ani? In ka ce saɓani ne kenan ba daga wajen Allah yake ba. Amma in ka ce ba saɓani ba ne, to yi mana bayani. Ba yake nufi? To in ka zo ka ce kuma za ka yi bayani, wato ka gamsu da bayanin ka amma baka yarda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ne ba contradiction ba ne? Contradiction ne. Contradiction ne. Shi sa wata mun je Difa, Wani ɗan uwa Malam Salisu yake ba mu labari, ya ce irin masu wannan aqidar ta Qur'ani, sai aka mai mutuwa. Da aka mai mutuwa sai ga ba wanda ya zo. Aka yi, aka yi, aka ce ai ba sallar jana'iza Qur'ani. Da aka ba wanda ya zo. Kuma mahaifinsa ne ya rasu. Ya ce da Allah malam so nake a ɗan zo a ɗan ɗinka masa wannan lifafar, a haɗa shi a kawo shi a mai sallah, sai mu ji abin ne shi. Ya ce to sai ka aya. Ayar da ta ce ai wannan shi za ka ce kaga malam, wannan abin na gano cewa ce na daina, ai mun na musulunci. Sai ƙarya banza ce. To da haka sun san waɗanda za su tona musu asiri su ne ahli sunna. Dan kamar yadda kake tunanin zaka ce abu kaza da kaza kaza ne a Qur'ani. Muna gane ha? Yadda zaka ce bakun, ka ce baddin, ka ce yabhin, ka ce kaddin, ka ce ya'in, duk wannan abin da zaka faɗa mu mun san menene. Yadda zaka iya faɗa haka za mu iya faɗa. Sai mu ce ma abu kaza kaza ne a Qur'ani, ko baka isa ka kawo sama da shi ba. Idan na ce ma khalidina fiha abada 11 ce a Qur'ani, baka iya kawo ta 12. Idan na ce ma inda Allah ya hada alkitab wal hikma a Qur'ani guda 10 ne, sai ayatul lahi wal hikma guda ɗaya, ba za ka iya karowa ba. Idan na ce ma kalmar aljahilina a cikin alqur'ani guda 6 ce, ba kai suka kawo ta bakwai ba. Muna gane ha? Idan na ce ma kun fa yakunu guda 8 ce, 5 tana bakar a yaren gardawa, 3 tana nasi a yaren gardawa, ba kai suka kawo ta 9 ba. Idan na ce ma hunalika guda 9 ce a Qur'ani, ba kai sai kawo ta 10 ba. Duk wannan abin da kake faɗa mun iya, kuma za mu iya, za mu iya. Kuma yadda kake zama kai tilawa, haka ake zama ai tilawa. Amma a zo a bi gaskiya, a zo a bi gaskiya. Da ba za su ba sai Qur'ani kawai, sai suke cutar ƴan uwan mu alarammomi, sai su ringa duk mutumin da zai yi irin wannan maganar tawa, wai sai a ce wai maƙin alƙur'ani ne. Ai na rantse da Allah, duk duniya ba mutumin zai sai kalle ne ce ni maƙin alƙur'ani. Saboda na farko dai ni ba ranar da ba zan karanta Qur'ani ba. Ba abin da nake alfahari da shi sama da alƙur'ani. Ba abin da nake ji da shi a rayuwata sama da alƙur'ani. Karatunsa ne ya zama mun dole akan sauran karatuttuka na rayuwa. Amma Allah da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ya ce yayi bayani. Wa anzalna ilayka.